To Allah ta'ala ya ce karka bi wanda ya kasance masha'in binamim. Idan mutum ya ɗauko labaran wani ya kawo ma, ka numfasa ka ce to Allah ya sauwaƙe. Idan ya ci gaba, da ya faɗa kai kuma me kace? Idan ya ci gaba, ka ga wane, kar ka haɗa ni faɗa da kaga wannan annabiwancin ba zan karɓa ba. To inda yana da hankali, can da kace da shi Allah ya sauwaƙe, da ya ishe shi ishara, sai ya shiru, ba zai sake irin wannan magana a gabanka ba. In bai gane ba, da kace da shi to ya ce to kai kuma me kace? Ma'ana ai da kai aka haɗu aka yi gulmatawa, da ya faɗa kai me kace? Ai ƙarfe ɗaya baya amo. To idan bai gane ba, to sai ka fito masa kai masa rubutun da wasali, in yana buƙata ma ka sa masa kala. Ba fa na son annabimanci irin wannan fa, ka haɗa tsakanin wane da wane, gashi nan ba sa magana, tsakanin wane da wane. A lokacin sai ya gane cewa ashe jama'a tana yi masa kallon annamimi ne. Idan yana da rabo sai ya daina. Hammazin masha'i binamim manna'il lil khair. Wai aka ce shi alqur'ani da kaji an ce manna'il lil khair, sai ka ce wannan kalmar yana mai ɗaci ce, ba mai daɗi ba ce. Saboda wata kalmar ta alqur'ani an gizan harfan ne suke gaya maka ma'anar. Ina ta mutum ko baya jin larabci ya zo wajen fadamdama alaihim, za ka ce duk yadda aka yi nan dai ba maganar daɗi ake ba. Ko aka zo wajen fakubkibu fiha hum wal gawun, ka ce nan ma dai ba zancen daɗi ake ba. Amma idan aka zo ana wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, ce duk yadda aka yi nan zancen aljanna ne. Haka alƙur'anin yake. To da aka ce da kai manna'il lil khairi, wanda yake mai yawan hana alheri, baya son ya ga alheri jikin wani. To kun san wanda suka fi kowa haɗuwa da wannan annobar? Malamai. Malami shi dai so yake shi kaɗai kawai, shi kaɗai kawai. Da Allah wanda Allah ya tsamar ba su da yawa, wanda Allah ya kiyaye ba su da yawa. Saboda haka sai ga alkhairi zai faɗa wa mutane, alkhairi zai shiga jikin mutane. A'a, shi ba zai da wannan ba. Ina ma dai abin a ce ni shi ni kaɗai aka samu aka dankawa, ba kuma ba akan idan mutane ba. To mai hankali sai ya bi wasiyar magabata. Magabata suka ce wane? Sai ka ce na'am. Kaga dukkanin abin da aka baka ko naka ne, aka ce naka ne a gaban idanun mutane, ka haɗiye kwaɗayinka ka ba su. Bare kuma an ce ga naka da na mutanenka, ga naka da na mutanenka. To a nan ma ka bai wa mutanenka kayansu da aka ce nasu ne, sannan kuma a naka ɗin ma inda iko ƙara musu, sai ka zauna lafiya. Abin da aka bi ka cikin duhun dare aka danka maka kai kaɗai ba wanda ya gani, kuma ba a ce maka na wani ba ne, naka ne, wanda yake da rabo a kishi ma ka bashi, kar ka haɗa ka riƙe. To a malaman wannan zamanin sun yi shuhura da wannan. Mutum zai je ƙarƙashin wani attajiri, karmakallahu wallahi mun kafa ƙungiya tawa ta tallafa wa iyaye mata marayu, saboda haka a taimaka mana da abin da za mu ba su, ‘yar taliya ce, ‘yar makaroni ce, ‘yar shinkafa ce, ‘yar gero ce, a tara. Sai ka tattara, sai ka samu kanta biyu ka aika masa, sai ya buɗe sito ya ajiye. Na bara ma da ya karɓa bai rabar ba, kuma ga na bana ya samu na bara. To idan ka aje masara shekara guda ba a cikin totuwarta ba ta shekara, to ta gama ƙwari. In ka aje wake ba cikin ƙwansansa ba ya shekara, ya gama ƙwari. Idan ka sirfe shinkafa ka aje ta shekara, to ta fara yin rauni. To a cikin malamai yanzu akwai wanda suka mai da wannan shine kasuwanci. A kafa ƙaramar ƙungiya ta taimakon mata marayu, kuma aka shigo da wata baƙar siyasa. In watan Ramadanu ya kama, mata an ɗosana musu wannan abun a baki, an hana su yin komai. In watan Ramadanu ya zo, Suna bi unguwanni gida-gida, salamu alaikum, dan Allah ko an fitar da zakka? To kowane gida ne ake yin zakka? Da Allah iyayen mata marayu ne, saboda haka na mutanen da aka bashi ya rabar ya tattara ya riƙe. To kuma ina ga a ce an bashi a ɓoye ba wanda ya gani, ai kai ma ka san ko kanshi ba za a ji ba. Shi kuma aikin Allah abin da yake cewa, idan za ka dafa romo to ƙanshi zai tashi. In ƙanshi zai tashi to ka san haƙƙin maƙwabtanka ya shiga, sai ka san musu. Idan baka musu ba, baka ba su ba, to wallahi ran tashi alkiyama zai wahala ka tsallake siraɗi hawa na biyar, zai wahala, saboda akwai haƙƙin maƙwabtanka a kanka. To don haka manna'il khairi, har ma abun kunya wai ake wa malamai saboda rowarsu, ake musu wani wasan kwaikwayo, wai malami ya faɗa rijiya ba za ka ce da shi miƙo ba, shi baya miƙawa, sai dai ka ce da shi ungo. In ka ce ungo zai miƙo hannu sai ka cafko shi ka jeho shi waje, amma ka ce da shi miƙo, ji zai bayarwa zai ba zai miƙo hannun ba, sai dai ruwa ya shanye shi. To wannan sai ga tun ana halin ƙoro, abincin da za a kawo wa almajirai na bara zai ishe su in suka raba, amma sai an daka wawa, sai an daka wawa. Anya kuwa idan ku aka ce an zo ana taron sadaka amma iya malamai aka tara, sai ka ga mutumin da in ana raba karatu hizifi ɗari haɗama zai a haɗa masa hizifi uku, shi yana son ya samu fiye da na kowa. Don haka malamai ya kamata, ni Allah ya taimake ni ban zama malami ba. Ina ɗan shekara 9 aka ɗauko ni daga ƙauyenmu aka kawo ni in yi karatu, muka yi saɓani. Allah ya rufan asiri ban zama malami ba. Amma ba dan haka ba da na ce to ya aka yi aka zama haka ne. Ashe Allah ta'ala da yake ambatan manna'il khairi, ana magana akan Walid ibn al-Mughira, amma fa riga ce mara wuya, wanda duk ya sa ta yi masa daidai to tasa ce. Kamata ya malami ya kasance wato ainihin ba manna'un alkhairi ba, a'a wazza'un, mai yawan yada alkhairi. Idan ya ga alkhairi ya yada, in ya samu alkhairi ya raba, haka ake buƙata. Allah ce manna'il alkhairi, kar ka yadda ka bi mutumin da ya kasance marowaci da dukiya ya hana da haƙƙinta, mu'tadin, mai ƙetare iyakar Ubangiji wajen zalunci, athim, mai yawan sabo. Duk wannan sifofi ne na Walid bin al-Mughira. Utullin, sannan gashi da kaushin hali. Ma'anar kaushin hali, yana jin haushin kowa, da wanda ya yi masa mai kyau da wanda bai masa mai kyau ba, kowa yana cike da jin haushinsa. Ana kiran wannan utullin. Ba'ad zalika, bayan nan, zanimun, wanda ya kasance nasabarsa ta yanke a wani guri ba a gano nasabarsa ba. Shine a wannan lokacin da aka ambata masa waɗancan sifofi, duk ya yadda zai iya yi, ma'ana halinsa ne. Amma kalmar zanim, ma'ana mara uba, shi bai san wannan labarin ba. Sai je tambayi mahaifiyarsa, sai wance kin ji irin sifar da aka saukar wa annabi alkur'ani, ya aibata da sifa kaza da sifa kaza da sifa kaza, amma akwai wata sifa ni fa ban sanya abin yake ba. Ta ce a'a, ka je kai harkokinka, kar a tona wannan zancen. Ai da ya zara takobi, ko ki faɗa min ko ki tafi lahira yau. Ta ce a to kai haƙuri, ai kaji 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 inda aka samar da kai. Saboda gaskiyar magana, waɗanda suka karɓe ka sun danganta ka da su ne domin ko ka samu karɓuwa cikin mutane, amma haƙiƙa ba jininsu ba ne kai. To bai san haka ba sai da ya taɓa annabi, Allah ya saukar aka gaya masa, yanzu ya sani. Me yasa ya kafirce wa annabi, yake aibata annabi? An kana zamali, dan ya ga yana da dukiya, wa banin, dan ya ga yana da 'ya'ya. Iza tutula alaihi ayatuna Idan ana karanta masa ayoyin wannan alqur'ani na shiryarwa, ƙala yakan ce asatirul awwalin, wannan hira ce da zantuttukan mutanen farko, ma'ana irin tatsuniyoyin mutanen farko ne. Na haka wannan za ta sa dukiyarsa ta yaudare shi, ‘ya'yansa su yaudare shi, ba zai ba da gaskiya da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ke cewa sanasimuhu, za mu sanya masa alama alal khurdum, akan hancin nan nasa, kowa in ya gan shi zai gane shi. Aka ce a ranar Badar an yi masa wani irin yafuce da takobi a gefen hancinsa, sai kasance wannan shine babbar alamarsa. Na'am.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah yake cewa Qurayshawa ku yi haƙuri, idan ba ku bi wannan annabin ba to Allah ta'ala a shirye yake jarrabe ku. Inna balawnahum, sai gashi mun jarrabe su, su mutanen Makka, da fari da yunwa, saboda sun ƙi biyayya ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Mutanen annabi Nuhu ai haka aka yi musu, ai mutanen Annabi Musa haka aka yi musu. Allah ta'ala sai ya jarrabe su da yunwa ta kasance aya ko sa dawo su bi annabin Allah Annabi Musa su sami yalwa, amma ba su yarda da wannan ba. Aka jarrabe su da kwarkwata, aka jarrabe su da kwaɗi, aka jarrabe su da jini, aka yi ta jarraba iri-iri. Amma idan suka roki Annabi Musa Allah ya yaye musu wannan abin, shikenan sai su koma gidan jiya. To Allah ta'ala ya ce ga mutanen Makka mun jarrabe su da fari da kuma yunwa. Shin su ne mutanen farko da Allah ya jarraba? Aka ce a'a, kama balauna ashabal jannati, kamar yanda muka jarrabi waɗansu manoma, ba 'yan aljanna ba, ba waccan aljanna ba ce. Ka san aljanna ma suna suna ce. 'Yan karatun zamani suna wani inkari, suna cewa aljannar da bayan Allah in an je lahira za su shiga, suka ce ba ita ce aljannar da Allah ya fitar da Annabi Adamu daga ciki ba. Muka ce musu a'a, ita ce. Su abin da suka ce, ai waccan aljannar da Allah zai siffanta matayensu sai ce lam yadmishunna insun qablahum wala jan, mutum ko aljan bai taba ganin su ya kusance su ba. To ai ga Annabi Adamu a ciki ya rayu. Aka ce to kuma dole ne Annabi Adamu sai ya gansu ya kusance su. Shi yasa tauhidi na malaman kirki, kar ka faɗa a ce baka da aƙida. Tauhidi na malaman kirki, aljannar da za mu koma ita ce aljannar da Allah ya fitar da Annabi Adamu daga cikinta. Shi yasa mai risala ya ce wahiyar lati ahabadallahu minha Adamu alaihi salatu wasalam, ita ce dai aljannar da Allah ya fitar da Annabi Adamu daga ciki ya zo wannan filin na duniya dan wata riba da zai ci. Shine ribar ya fito shi kadai, amma zai koma aljanna da ayarin 'ya'ya, ai ko ya ci riba. Saboda haka ashabul jannati a nan su ne waɗansu manoma, iz aka samu waɗanda saboda tsananin rowa suka haɗu suka yi rantsuwa, la yasrimunnaha musbihina, gonar su ta nuna, lokacin tsinka yayi, za mu je mu tsinke amfanin gonarmu. Mai rantsuwa gobe duk duk za mu je, kar wani fakiri ko miskini ya ji labari ya zo neman zakkar amfanin gona. Amma rigimar da suka tashi suka yi wannan rantsuwar, wala me wala
ولا يستثنون.
Ba su yi istisna'i ba, ba su ce in Allah ya yarda gobe wallahi za mu kaza ko wallahi za mu kaza in Allah ya yarda gobe ba, ba su wannan istisna'in ba. Kuma ga rowa, ga rashin mai da al'amar zuwa ga Allah. Na'am.
ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Suka yi watan rantsuwa gobe duku-duku za su je su tsince amfanin gonarsu, kar fakiri ya ji labari, kar miskini ya ji labari. To hana wani hana kai.
Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika, sai wani ikon Ubangijinka ya biyo ta kan gonar. In an ce ikon Ubangijinka ya biyo gonar, to Ubangiji yana da ikon da zai bar gonar, yana da ikon da zai ƙone gonar, yana da ikon da zai sa abin da ya fito na amfani ya koma ciki, duk zai iya yi. To sunan wannan faɗafa alaiha ta'ifun min rabbik, wani iko na Ubangijinka ya biyo ta kan gonar. Wahum na'imun, suna cikin bacci da daddare, ba su zo gadin gonar ba. Fa asbahat, da suka yi wosan mako sai suka wayi gari suka zo gonar cikin asubahi ta koma kasarim, kamar duhun dare. Ai kamata ya su same ta koriya shar, sai suka same ta baƙiƙirin, ta zama toka. Na fa asbahat kasarim.
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Fa asbahat, sai ta waye gari kasarim, kamar wato ainihin duhun dare matsananci, ta koma baƙaƙirin. Fa asbahat kasarim fatana da musbihi. To da gari ya waye sai suka fara kiran juna, wane fito fito, wane kai ma zo mu je gonar. Ma'ana kar wani ya kar ma a daga murya wani ya je aikin gona za a je ya sa rai idan ya je za a bashi ladan ganin ido. Saboda haka fatana ɗau sai suka kirayi junansu musbihina cikin duku-duku, an gudu ala harsikum, mu zo mu je wajen waccan gona tamu, in dai har kuna son mu je mu yanke ta duku-duku, wani fakiri ko wani miskini bai je gonar ya zuba idan za a zo ladan aiki ko a bashi ladan ganin ido ba, to maza ku fito in kuntum salimina, in dai har kuna son ku je ku yanke wannan amfanin gona naku. Fanṭalaqu.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fanṭalaqu, sai suka tafi, wahum yatakhafatuna, wato ainihin suna magana ƙasa-ƙasa a ɓoɓɓoye, ma'ana suna tafiya irin tafiyar da kada wani ya jiwo ya biyo mu. Na'am.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Wai ma'ana ya takhafatuna, wato suna tafiya cikin halin farin ciki, za su je gonarsu su ga yadda gonar take, za su je kai wane zai ɗauki hatsi dami kaza, a'a wane zai ɗauki shinkafa buhu kaza, kai wane ai taka za ta kai buhu kaza. Kaga a nan suna halin farin ciki ko kuma suna halin ɓoyewa kada wani ya ji labarin cewa za a je wannan gurin. Suka ce Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, kar ku bar wani miskini ko fakiri ya shiga wannan gona a yau, bare ya ce zai taya ku aiki ku ba shi ladan ganin ido, bai san sanda kuka noma ba, bai san sanda kuka sai taki ba, bai san sanda kuka bar aka yi muku aiki ba, bai san yanda aka yi abin ya zama a ya kai abin amfani ba, bare ya ce zai ɗiba a ciki. Saboda haka Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, kar a samu wani miskini ya ce zai shiga muku wannan gona a yau. Na'am.
وغدوا على هرد قادرين.
Wagado suka waye gari ala hardin, wato akan ƙin bayar da haƙƙin Allah ciki ga fakirai da miskinai, ƙadirin, sannan suna ganin suna da ikon yin haka a zaton da suke yi. Na'am.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falamma ra'auha, da suka shigo gona gari yayi sha, sai suka ganta kamar yadda Allah ya sifanta ɗin can, shine falamma ra'auha, a sanin suka ga ta zama irin yadda kasance baka a bar ƙonewa, kalu suka ce inna labalun, kai yau dai mun tafka asara. Inna labalun, wai ma'ana kamar mu batattu ne. To ba wannan bata ake nufi ba, ma'ana mun ɓace wa tafarkin da ya kamata mu bi Allah ya bar mu da abin da muke fata na alkhairi zuwa gare shi, sai muka ɓace ma wannan hanyar, muka ci gaba da burin mu girbe amfanin gonarmu ko mu yi aikin shinkafarmu ko mu yi aikin alkalmarmu, amma fa kada wani wanda ba mu ba ya amfana da wannan. To ashe kenan wannan shine alamun sun bi mugunyar hanya wadda ba ta bullewa.
Na'am.
بل نحن محرومون.
Suka ce bal gashi na hannu maharumun, an haramta mana ɗiban ‘'ya'yan itatuwan wannan bishiya.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
To duk sanda aka samu taron waɗansu mutane wanda suka haɗu akan rashin kirki, wani sai ya fi wani rashin kirki. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa waɗansu mutane ne guda uku suna tafiya, ɗaya sai ya ce musu, kun gani nan, duk yanda kuke jin kuna da rashin mutunci, na fi ku rashin kirki, na fi ku rashin mutunci. Ɗayan sai girgiza kai sai ce, a haba ala gafarta malam, idan ina nan har kai kana da maganan motsi. Na ƙarshen sai ya ce, a ai in za a yi rashin kirki aka same ni a tsaya iya nan. To da aka tafi a hanya sai aka sami inda na farko zai rashin kirkin, kawai sai ga wata gyatuma tana cikin tafiya, kawai sai ya kashe ta. Ya ce, kun gani ni ne na farko, wa zai iya irin wannan? Sai na biyun sai ya ce, a haba algafata malam, ai kai kashe ta kawai kai, baka ba ta wahala ba. Sai ya hura mata da ta dawo, sai ya mugun azabtar da ita, sannan ya kashe ta. Sai na ukun ya ce, ai duk ba ku komai ba, a tafa muku, a tafa muku, a tafa muku. Shi ne ƙarshen kenan. To abinda wannan kisar, ko in ce wannan abu da yake ba da labari, al'ummar Falastinawa, wane ne yake taron, wane ne yake son kashe ta? Isra'ila. So da haka ita ce wannan mara imanin ta farko. Shi kuma na biyun wane ne? Ita ce Amerika. Ita ce wadda sai ta ba wa Falastinu wahala tukuna sannan a kashe ta. To su waye masu yin tafin? Ƙasashen Larabawa. Ai an gane larabcin ko? Ƙasashen Larabawa su ne duk abin da Amerika ta yi da Isra'ila ta yi a kan Falastin sai su tafa mata. To a waɗannan su wane ne suka fi rashin imani? Larabawan. Don ‘yan uwansu ne, addininsu ɗaya, harshensu ɗaya, kuma suna da ƙarfin dukiyar da za su hana hakan ta faru akan Falasɗinu. Amma sun iya yi, sai suke tafawa ƙasashen Isra'ila da ƙasashen Amerika akan ta'addancin da suke wa ƙasar Falasɗinu. Duk ɗan bal ɗin duniya komai tsadarsa, Saudiya tana iya sayansa, amma ba ta iya kashe kashi 1% ɗin kuɗin ɗan bal akan Falasɗinu. Tare da cewa ga jini ya haɗa, ga addini ya haɗa. A Falasɗinu ne ake da ɗaki na uku a duniya a musulunci. Daga masallacin Makka sai masallacin Manzan Allah a Madina, sai masallacin Baitul Maqdisi. Ko dan cewar annabi da zai Isra'i ta nan ya biyo, ya kamata Saudiya babbar daula, alƙiblar musulmi, alƙiblar musulmi, kowa nan yake da burin ya je, ta kashe ɗan wannan kuɗin na ɗan bal da ta saya don kishin wannan masallacin Baitul Maqdisi, amma bai dame ta ba. Ita abin da ya dame ta, ta samu yardar Amerika, ta samu yardar Isra'ila. Shi yasa duk abin da aka yi sai su tafa. To a gurin malamai wanda suka da irin wannan kisar, wanda ya yi wancan tafin da yake da iko da zai hana, ya fi duk waɗannan rashin imani. Saboda haka to cikin ayarin waɗannan manoma sai aka samu wani wanda yake da ɗan rangwame na tausayi. Ban san me yasa su wani suke haka ba, da a bari miskinan su shiga mana, in an ba su sai me. To amma ya dakata tasu, an je an yi abin da za a yi, kuma Allah ya yi abin da zai yi. To kuma ga nadama. Qala awsaduhum, sai wanda yake mai ɗan rangwamen tausayi a cikinsu da ɗan tausayi a cikin zuciyarsa, shine tsaka-tsakinsu, bai wuce gona da iri wajen rashin tausayi ba, bai kuma kasa wajen rowa ba.
Yace alam aqul lakum, ba na gaya muku, laula tusabbihun, me yasa ba za ku yi wa Allah tasbihi ku tsarkake shi daga abin da bai dace da shi ba? Na'am.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Qalu, sai suka dawo suka koma zuwa ga Allah. Qalu, suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimina, lallai mun kasance waɗanda muka zalunci kawunanmu ta hanyar hana talakawa haƙƙin nan nasu don kar mu ba su, muka aikata wannan abin da muka aikata, ga abin da ya biyo baya. Na'am.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai sashinsu ya zo yana zargin sashi. Fa aqbala ba'dhum, sai sashinsu ya taho wato ainihin ala ba'din, akan sashi, ya talawamuna, suna zargin juna. Ai kai ka fara kawo shawara, to kai ba kai goyi bayana ba, kai wani ba kai ka ziga ni ba, wani kai ne fa ka ba da labarin sa aka yi irin wannan, aka hana fakirai haƙƙinsu, me yakon a tashi da kaza, abu kaza ne ma aka samu. Saboda kowa yana zargin kowa cewa shi ne silar da ya jaza ma wannan gona wannan asara. Na'am.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Qalu, suka ce ya wailana, halaka ta tabbata gare mu, wannan gonar a kanta kaɗai muka dogara, kuma gashi mun sa rai, mun zuba hannun jarinmu a ciki, mun biya an yi noma, mun sai taki, mun sai iri, mun biya aikin kwadago, duk an yi aiki, jarinmu ya ƙare, nan muke zaton za mu fanshe, kuma ga yanda Allah ya ɗorar. Na haka ashe kenan wannan shine yasa suka dawo suka ce ya wailana, ya halakar mu, inna kunna ɗagin, mun kasance masu ɗagawa, ma'ana masu ƙaryata abin da annabawa suka zo mana da shi na cewa a baiwa ma'abota haƙƙi haƙƙin nan nasu.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
To haka Allah yake so. Idan da can ka shintuma ka tafi baka waye, Allah sai ya jawo linzamin ka sai ya dawo da kai. In da can lafiya ta ruɗe ka, ka ki kiran Allah, sai ya jarrabe ka, sai ka zo kana wayyo Allah, wayyo Allah, Allah sai yau haka nake so, yanzu ka dawo guna. To sanda suka haka ta faru gare su, kalu sai suka ce asa rabbuna an yubdilana khairan minha, muna roƙon Ubangiji ya musanya mana mafi alkhairi daga abin nan da muka yi asara, inna ila rabbina ragibun, mu mun kasance masu kwaɗayin abin da yake ga Allah ne, abin da yake wajen Allah na alkhairi, muna kwaɗayin wannan abin. To yanzu kun dawo, ashe a gurin Allah kuke nema. To Allah ya haƙura ya huce, ku sake, kuma idan kun yi Allah zai ba ku abin amfani.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kazalikal azab, haka azabar Allah take, idan ya so ya ɗanɗana wa bawa azaba to ba nisa, wataƙila yawun da kake haɗewa kana linshe ido kana jin daɗi sai kasance maka azaba. Wataƙila abin da kake ci na sha'awa mai daɗi kana ci kana linshe ido sai zame maka azaba. Saboda haka shikenan kazalikal azab, haka Allah ta'ala yake sanya azabarsa ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, kamar yanda zai azabtar da kafiran Maka. Wannan a duniya kenan. Wala azabul akhirati, amma kaga azabar lahira akbaru, ita ce mafi girma, law kanu ya'lamun, idan ma dai a ce mutanen Makka Qurayshawa za su gane haka, su sallama wa Allah, su ba da gaskiya ga Allah, da Allah ta'ala sai ya ba su abin da suke so na albarkatun da ke tsakanin sammai da ƙasai. Allah ka ba mu albarkar da ke tsakanin sammai da ƙasai. Alhamdulillah. Amin. To alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulmi.
Wannan ƙasa.